Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana shine Maman Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake kara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 56. Aman da ya taso mata ne ya saka ta samun AK ya sake ta ta nufi toilet da gudu. Wani irin tausayinta da ƙaunarta ne ya kama shi, ya dafa kansa yana mai jin kamar ina ma a ce zai iya rage mata wani yanki na raɗaɗin da take ji. Khalifa ne ya fita dole dole ya samo ma Zinira maganin da zai taimake ta ta ɗan huta da aman, duk da dai ya san bai zama lallai ta daina duka ba. Cikin amincin Allah kuwa tana sha sai bacci. Daga haka suka ci gaba da farin cikin su, yayin da labari har ya kai ma 'yan Najeriya. Zo ka ga murna wajen Minal da dariyar mugunta. Wasu Zinira an cika zalama daga shiga har ta kunso sun ji ina ma za su iya samun wayarta su baɗaɗe ta da sharri. Mamma ma cikin farin ciki ta komawa mama da wannan daddaɗan labarin sosai. Ita ma ta yi farin ciki da shiga jera ma Zinira addu'ar lafiya mai inganci. Ta sake ɗorawa da yi ma mamma nasiha kamar yadda take yi kullum yanzu tunda suka dawo. Hakan ne ma ya ƙara saka ma mamma natsuwar zuciya da sake duƙufa neman gafarar Allah. Sabon tattali Zinira ta fara gani a London hannun AK da mahaifiyarsa da mama. Hajiya Iya ma duk da tana ƙarƙashin kulawar likita tana bin ta da addu'a da dabarunsu na tsofaffi. Dama Little tun kwana 2 da zuwansu ya koma gidan su mamma ɗan gata. Hakan ya sa AK samun damar baje sharafin soyayyarsa a cikin gidansa. Don Khalifa na musu kawaici da ba su fili ya je ya yi zamansa wajen Hajiya Iya su sha hira. Ita kanta Zinira ɗin shegen kwaɗayin da cikin ya zo mata da shi ya sa ta sake nanuƙe ma AK. Don babu abin da ta fi ƙauna da so kamar ƙamshin turarensa da kasancewa da shi. Ran da ta yi waya da su Bahijja ta sha sharri, haka ma su Sa'ana ta tsokanarta. Ita dai babu baki don ya mutu murus. Suna cikin sati na uku da zuwa jikinta ya ɗan mata ƙarfi irin na mai ciki. Yau lafiya gobe jagal jangwal. Gyaran ɗakin nasa, ko na ce nasu, ta yi ƙoƙarin yi. Tana yi tana ɗan hutawa har ta ga ya mata ƙal. Tana cikin gyaran ne sai ga idonta ta kai kan tsohuwar wayarta da aka sace a ɗakin Hajiya Iya. Mamaki ya sa ta jujjuya wayar tana kallon kallo da son tunanin yadda aka yi ta zo London, London ɗin ma a ɗakin yayansu. "Sala malama, me ya kai idon ki nan?" Ta ji an faɗa a bayanta cikin dakakkiyar murya, ta san yayansu ne. Don haka ta juya fuskarta a kwaɓe tana kallon sa da ci gaba da juya wayar a hannunta. Takowa ya ƙarasa yi cikin ɗakin, ya sa hannu ya amshe wayar fuska a tamke. Ya ɗaga kafa zai juya, ta riƙo hannunsa da faɗin, "Wai yayanmu, dama kai ne ka sace mini waya?" Har ga Allah yanda ta maganan ne ya matuƙar bashi dariya. Duk yanda ya so ci gaba da pretending ɗin mazuran nasa, sai gashi ya saki murmushi da hararta. Ya dungure mata kai yana cije lips ɗinsa na ƙasa. "Yarinyar nan kin fara raina ni Allah, ni ne ma ɓarawon ko?" Hannu ta sa ta rufe fuskarta tana murmushi. "Ni dai ban ce da kai ɓarawo ba, amma idan ta gaskiya za a sace wayar nan, ai kai na neme ta na rasa. Idan gaskiya za a ce sace wayar nan aka neme ta aka rasa." Cak ya ɗaga ta da ƙasa yayi saman gado da ita yana faɗin, "To bara na nuna miki ba satar waya kaɗai na iya ba, yarinya." Ya ƙare maganar da tura bakin shi cikin 'yar fingilar rigar jikinta da iyakar ta cinya. Dama ta saka ta ne don ta yi aikin a sake babu takura. Dariya ta shiga kyalkyalewa tana faɗin, "Na tuba, wasa nake Allah." Ko bi ta kanta bai ba, ya lula da ita duniyar kudumu. Dama ita kam duk sanda ya taya tana maraba, in ma bai kawo kansa ba ita za ta je.
Sai da suka samu natsuwa aka koma firar waya babu kunya yake sanar mata ai tun radda Fara ta je Najeriya, lokacin da take ba masu Mas'ud namba ta, yayi ƙudurin raba ta da wayar, sai dai baya so yayi gatse-gatse su Giranni su saka masa ido ko Khalifa ya fassara abin da wani abu daban. Shi yasa ya bi dare ya sace ba tare da sanin ta ba. Don tana gama waya da su maman Sadiq ta fita tarbo su, ya ɗauke wayar ya sa aljihu. Ya fito da nufin barin gidan ya ci karo da fuskar Little. Jikinsa ta faɗa ta rungume sa tana dariya, "Kai yayi mu, amma rana har da tambaya ta ina take. Sannan duk yanda kaga ina zaune babu waya, baka ji tausayi na ba?" Haushinta ya ja, hancinta ya ja yana murmushi. "Salon na barki ki riƙe wani ya min fashi da makami. Na tabbata Khalifa ne ma zai fara, shi yasa ma ne azamar yin maganin ku, dan bana haɗa takara da kowa ni kam. Duk abin da zuciyata ta ji tana muradi nawa ne ni kaɗai. Insha Allah. Dan tun da kika yi mini ihu a ɗaki da kira na aljani, kika yi wuf da tunanina da zuciyata. Shi yasa duk motsinki ya zama akan idona." Ƙarara mamakin maganganunsa suka bayyana a fuskar Zinira, sai ga hawaye na cika mata ido. Bata ma san ta ɗane jikinsa da haɗe bakinsu waje guda ba don daɗi. Soyayyar Zinira da yake abin sha'awa, gwargwadon iko yana bata kulawa kuma yana so da ƙaunarta, sai dai soyayyar ta sam bata rufe idonsa ya manta da Fara ba. Tana nan maƙale a ransa, yana kuma son kayarsa. Babban fatansa Allah ya shirye ta ta gane gaskiya, a duk sanda za ta sake dawowa rayuwarsa ta dawo a Fara ɗinta da suka shimfiɗa kyakkyawar rayuwa a baya. Ya kuma yafe mata daga ita har mama da Zakiya, don ko ba komai sun zama silan mallakar Zinira a rayuwarsa, tare da kusanta shi da ahalinsa da kuma samun daidaito tsakanin mahaifansa guda biyu. Abinda ta fata a tsawon shekaru amma ya gagara. Haka rayuwar London ta ci gaba da tafiya cikin jin daɗi da farin ciki. Sai dai wata rana saɓani da ɓacin rai kan ɗan gitta tamkar yadda aka san kowane gidan ma'aurata. Amma lallai ba za su taɓa iya mantawa da rayuwar London ba, don rayuwa ce mai tsayawa a zuciya gare su. An ci soyayya kamar babu gobe. Suna da wata ɗaya a London matar da ke ɗauke da cikin da aka dasa mata a Maroko ta haihu, sai dai abun ƙaddara ta haifi yarinya mace babu rai. Abin da ya sa zancenta bai yi tsawo ba, ta tabbatar masu Baffa cewar da amincewarta su Zakiya suka yi mata komai. Ko yanzu suka shirya kuma za ta ƙara ɗauka musu wani cikin, tunda wannan bata zo da rai ba. Godiya kawai suka yi mata da bata wasu kuɗaɗe suka baro ta. Duk da kuwa AK ya ji baƙin cikin ta yanda aka samar da ɗiya, ita ma sai da ya yi hawayen rasuwarta lokacin da aka turo masa hotunanta a waya abin sha'awa. Ya sumbaci wayar da jera ma Ubangiji kirari da addu'o'i gare ta da sauran al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Zinira kanta sai da ta ji yarinyar ta shiga ranta, haka ma Hajiya Iya da su mama, to amma yaya za a yi da hukuncin Allah, sai haƙuri. Watan su 2 cif suka dawo gida Najeriya domin halartar bikin ‘ya'ya bakwai daga zuri'ar Abdulmutallab Shiram. A lokacin cikin Zinira na da watanni 4 cif, ya ɗan turo abinsa, duk mai lura zai iya ganinsa. Aiko sai ta dinga kumshe-kumshe, musamman da ta je gidan maman Sadiq, aiko su Minal suka dinga mata dariya. Ta so zuwa duba inda kafin a shiga hidimar bikin, amma AK ya hana. A cewarsa ta bari a gama biki sai su je, dan akwai maganar Dr. Mahmud ma da Sa'a a ƙasa. Kamar yadda ya umarce ta da haƙurin, haka ta haƙura aka shiga shagalin bikin su Abida da aka shirya ma bidi'o'i kala-kala. Dan ma AK ya zabtare wasu a ciki yana ta faɗa. Ranar ɗaurin aure a bazata sai ga sunan Khalifa a cikin anguna. An zarga masa igiya uku da diyar Uncle Ahmad, Rahinat Nur. Kowa kam ya yi farin ciki da wannan haɗi, musamman ma Uncle Ahmad, shi ma dai ango da gaske yana so don ƙiri-ƙiri ya nuna farin cikinsa. Abin sauƙin ma shi ma yana da gidansa dama da yake gini. 'Yan abubuwa ne kawai suka rage a ƙarasa. Don haka aka hau sauran aiki babu ji babu gani. Matar Uncle Ahmad ta yi baƙin cikin wannan haɗi ita kam.
Sai dai babu yadda za ta yi, dole ta haƙura don dama ta ƙi sakin jiki da matan gidan sam. Su ko da yake ba kanwar lasa ba ne, duk sai suka watsar da ita, su ma suka ci gaba da sabgogin gabansu. A bikin nan dauriya kawai Zinira ke yi don ba ta jin daɗin jikinta. Hayaniyar masan ba ta so, shi yasa lokuta da dama za ka same ta can gefe a killace. Hakan sai ya ma AK daɗi don ba ta halarci bidi'o'i ko ɗaya ba da aka yi, gara ma kamu da aka yi a nan cikin gidan. Ana saka kiɗa kuwa sai da ta bar gidan saboda ciwon kai mai tsanani. Can gidan su ta koma ta yi kwanciyarta ta huta maranta. An sha shagalin biki har na kwanaki 3, aka miƙa amare ɗakin su. Adila Lagos, Safiya Abuja, sauran kuma Ni'ima da Abida duk a nan Kano, a Kano ne. Sai Nur da aka bari sai nan da kwanaki 3 an kammala aikin gidan Khalifa. To amare da angwaye, Allah ya sanya albarka ya kawo 'yan dugui-dugui iyalan baba. Washe gari da aka shashshare daga bikin nan kuma aka kai kuɗin auren Sa'a Danya, inda baƙi suka sami tarba ta mutunci da girmamawa. Ina ga dama ta samu amma babu halin damawa, sai hawayen zuci take yi. Don tuni aka maido ta gida, sai dai a duk sadda ta kalli Tinene da tsohon ciki ranar sai ciwon ta ya rikice. Hakan yasa suka yanke shawarar maida Tinene gidan Goggo Laritu har ta haihu. Dan an ajiye magana radda ta haihu za a ɗaura mata aure da mai cikin, tunda an ya amsa nasa ne. Daga kai kuɗi baba ya ce shi kam dai bai ma ga wani abin jeka ka dawo ba, a ɗaura aure kawai a huta. Zuwa wani satin ta tare ɗakin ta tare ta je ta yi haƙuri tamkar kowa. Hakan ya ma Dr. Mahmud daɗi, haka ma su Baffa da suka kai kuɗin. Nan ko take aka zarge igiya uku tsakanin Sa'adatu Sulaiman Danya da Dr. Mahmud Dawud. Zo ka ga baki wajen ango. Aiko yake dinga masa sharrin kurame yana ramawa shi ma kamar yadda ya yi masa. Dan ba zai fito kai tsaye ya yi magana ba, sai dai ya yi a fisge ya tsuke baki cikin basarwa tamkar ba shi ne ya yi ba. Cike da farin ciki suka dawo Kano da wannan labari. Zinira kam ta fi kowa murnar wannan al'amari don har kukan daɗi ta yi. Cikin amincin Allah sati na zagayowa aka yi tariyar Sa'a. Sai dai Zinira bata je Danya ba don ba ta jin daɗin jikinta kam. Khalifa ma ta sa amarya ta tare a nasa gidan da aka kammala. Yanzu kam sai dai mu ci gaba da bin kowa da fatan alkhairi. Tun bayan tariyar Sa'a komai ya sake lafawa, Khalifa ya koma London shi kaɗai domin ƙarasa karatunsa. Zinira ma cikin ƙarfin hali yake sa ta zana exam na November December. Ta sha wahala saboda laulayin da ke damunta, amma babu laifi ta yi ƙoƙari, alhamdulillah, sai fata da addu'ar fitowa kyakkyawan result. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Zinira na renon cikinta da ke ƙara fitowa yana wahalar da ita. Duk ta rame sai haske da ta ƙara kam. Masha Allah, yanda wahalar ta mata yawa ne, ga aikin gida, ga Little ya fara makaranta, don yanzu ya fi zama a nan fiye da ko ina. Yawon sa sai weekend, ga gida shiru ita kaɗai, ya sa Hajiya iya ce masa ya maido ta nan gidan sai ta haihu. Babu wani ɓoye-ɓoye ya ɓata ransa, don shi dai ya fi son su ci gaba da lallaɓawa a haka har Allah ya sauke ta lafiya, tunda dai ba wai kwance take rijib ba. Aikin gida da lalurar girki da sauransu duk tana yi. Fita ce kawai bata cika son yi ba don wahala take sha sosai, ko da kuwa zuwa gidan su Granny ne kawai ta yi ko gidan Maman Sadiq. Shi yasa ma ta tattara kowane yawo ta ajiye. Ikon Allah, wai ka cika baki da iska, ba za ka maido ta ba ne ko me kake nufi, Modibbo? Shiru ya mata kamar ba zai tanka ba, sai da ya ja wasu sakani ya dube ta yana ajiye wayar hannunsa. Granny, ki fahimta mana don Allah, ta yaya yarinya na gidan mijinta a ce ta taso ta baro? Wa zai kula da mu ni da Abdulmutallab to? Oh, sai ta zauna zaman kula da ku, ita kuma ta kashe kanta. Kana ganin yadda duk jikinta ya koma, ko abincin kirki ba ta ci sai yame yame. Granny, duk na san da waɗannan matsalolin kuma suna damuna wallahi nima. Ina kuma iya bakin ƙoƙarina na ganin na bata kulawa nima.
Kuma alhamdulillah jikin nata ma ya fara sauƙi. Kawai dai idan kin yarda a samo wata ta zauna da ita, ni ko nawa ne zan biya, ko kuma ke ki koma can don Allah. Wa kama kanka kawai sai na je ƙososo na zauna muku a gida, raba kanka da Allah malam. Murmushi yayi a ransa yana faɗan, ai wallahi ke zan lallaɓa ki je madam, na san maganin ki ai. A fili kam sai ya mata shiru, daga ƙarshe ma ya miƙe yana faɗin, bare na je na ɗauka Abdulmutallab a makaranta. Allah ya kiyaye, ka gaishe su. Zinira na falon farko na sashenta a kwance cikin kujera, barci ya ɗan fara fuskarta daga chatin da su Minal suka shigo. Kamar yanda Little ya saba, duk da kuwa yanzu ya ƙara girma, ya yi wayau, ga shegen miskilanci kamar sun yi kaki sun ajiye, nufe ta da gudu. Yana ƙoƙarin faɗa mata a jiki yake ɗaga shi sama, don yanayinta ya nuna masa ba ta jin daɗin jikin, kuma lafiya lau ya fita ya barta. Ita ma ajiyar zuciya ta sauke ganin ya hana Little ɗin faɗa mata a jiki, ta yunƙura ta tashi zaune tana musu sani da zuwa. Amsawa ya yi idonsa a kanta yana kaiwa zaune kusa da ita, Little a jikinsa. Jikin ne kuma? Fuska Zinira ta ɗan yamutse tana kamo hannun Little ɗin. Kawai dai bana jin ƙarfi ne, amma babu inda ke man ciwo, gara ma tashin zuciya da ke ta damuna tun cin kifin nan na jiya da na ci. Tausayinta ne ya sake kama shi, musamman da ya tuna yadda ta ta damunsa da maganar kifin hamma ya dawo gida jiya da nufin ba zai sake fita ba. Ta takura sai da ya fita kusan 10 na dare ya nemo mata kifin, gashi kuma ta ci ta kasa zaman lafiya. Sannu, Allah ya miki albarka ya sauke ki lafiya. Bari na taɓa Mahmud na ji ko za ki iya shan wani abu da zai baki natsuwa. Yaya mu kama bar shi zai bari don kansa, don na yi waya da yaya Gajeje ta ce na samu ɗan kanwa kaɗan na sa a ruwa na sha zai faɗa min. Kafin ya ce wani abu Little da ya yi kamar ba sauraron sa yake ba ya ce, "Aunty, sorry, idan kika haifa mana bebin mu zan kai ki Makka." Dariya zancen nasa ya ba su, don haka suka murmusa. AK na shafa kansa. Allah ya tabbatar ɗan albarka, yanzu ka mu je nan maka wanka, kaga anti yau babu kanta. Kansa ya ɗaga masa. Zinira ta ce, kama bar shi zan iya masa, bara kai ma na haɗa ma ruwan wankan, ga abinci nan na shirya. Kina fama da kanki kika wani kama abinci, na ce miki duk radda ba kya jin daɗi ba sai kin yi ba, tun daga gidan giranni sai a kawo daga can. Murmushi ta ɗanyi ta ɗan da kama hannunsa don ta tura Little ɗaki ya kai kayansa, ta kwanto jikin hannunsa tana duban kyakkyawan fuskarsa. Ya mu na ce maka fa ba wani ciwo nake ji ba Allah, kuma idan ban motsa jikin ba ai sai wani kuma ciwon ya taso. Kanta ya shafa yana rungumo ta da kyau, jikinsa ya sumbaci labbanta da goshinta yana jera mata addu'o'i, ita ma hannunsa ta sumbata ranta fes, ƙaunarsa na ƙara shigarta jin jini da ɓargo. Kwana biyu da yin haka sai ga mamma daga London. AK ya ji matuƙar daɗin wannan zuwa nata, don dama lokacin bikin su Adila ta tabbatar masa da cikin Zinira ya shiga watanni 7, insha Allah za ta zo Najeriya. To shi kam ya ƙudiri tun da ta zo riƙe ta zai har sai matarsa ta haihu. Sosai Zinira ma ta nuna farin cikinta sosai na zuwan mamma, don da nan ta gyara mata ɗayan ɗakin ta na falon farko, duk da dama fes yake ba kuma wani amfani take da shi ba ma. Gara ma da 'yan danya suka zo tariyar yayi sa'a sun kwana a ciki. Ita ma mama ta ji daɗin yadda suka tarbe ta tare da ɗimbin tausayin Zinira da ke ta fama, don ga cikin nata ya yi girma sosai. Alhamdulillah kamar ɗan wata 7, ba kamar ba ɗan wata 7 ba. Kasa ma haƙuri ta yi, kasa ma haƙuri ta yi, sai da ta ce anya cikin nan ba 'yan biyu ba ne kuwa a cikinsa. Cike da kunya Ziniran ta yi ƙasa da kai tana murmushi kawai, sai AK da ke sauraron su ne ya ce, 'yan biyu kuma mama? Eh mana Abdulmutallab, ai girman cikin ne masha Allah kamar ba wata 7 ba. Kallon Zinira ɗin yayi shi ma da kyau, zuciyarsa na fata da tabbatar wannan zancen na mama. Ya ce to mama ba mu sani ba dai, amma Allah ya tabbatar. Amin. To amma ba ku duba ba kenan? Wallahi mama ba na son wannan bin kwakwafin, komai ya fito a cikin nan ina maraba da shi da so da ƙaunarsa. Alhamdulillah, ai haka ake so musulmi ya kasance Abdulmutallab.
Allah ya raba su lafiya. Da amin, ya amsa mata. Zinira kuwa ta yi a cikin zuciyarta kawai. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa wuni lafiya.